Malam wanda yake tambaya bayan ya yi sallama ya ce, Malam, na ji karatun da ka riga ka yi wanda ya gabata, ya ce cewa in mace ta yi aure alhali ba ta yi istibra'i ba, za a raba auren har abada. Ya ce to malam, idan aka yi auren ba tare da shi mijin ya sani ba suka tafi, to ya abin yake? Ya ce na farko ke. Ya ce na biyu, in kuma ta yi wannan fasikancin ne da wani wanda yake ba da shi wanda ya aure ta ba, to ya matsayin aurensu? Ya ce don Allah malam, ina kira ka janyo hankalin 'yan mata waɗanda suke haɗuwa da samarinsu in za a yi musu aure su je ɗakunan samari su ce sun je su yi ban kwana. Don Allah malam ka janyo hankalinsu. Ya ce wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To wanda ya aure mace a lokacin iddata, domin lokacin idda ba a auren mace, amma wanda ya aure ta a lokacin da take idda, to furriqa bainahuma abadan, za a ɓata auren nan kuma a raba su har abada. Shine hukuncin wanda ya aure mace lokacin iddata. To macen da ta yi zina da mutum bai halatta ya aure ta sai ta yi istibra'i da jini uku, tun da ɗiya ce, inda da ne baiwa sai jini ɗaya. Wannan zinan ko da shi ko da wani, ba a haifan mace ciki, ba a auren mace cikin idda. Su kuma wannan da ya ce yarinya,
Sai ya ce ya aure ta bai san da wannan hakan ba.
Bai san da me?
Bai san da cewa ba ta gama istibra'i ba kwata-kwata, dukkaninsu ba wanda ya sani. Ya matsayin aurensu?
Wato inda ya aure ta fa tana da miji. Inda ya aure ta tana da miji, ko ba gane ba? Ya za a yi ka aure mace baka san halinta ba, baka san idda take ba, baka san istibra'i take ba? Wala yahillu lahunna yaktuna ma khalaqa Allah fi arhamihinna in kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir. Mace Allah zai mata hisabi. Bai halatta mace ta ɓoye abin da ke cikin mahaifarta. Wato in ta yi zina da mutum, wani ya zo aurenta, ta ce a'a, ba zai yi ka aure ni ba sai na yi istibra'i. In kuma ba ta so ta bayyana, ba za su ce a'a, to ai ba mu shirya yin aure ba sai daga nan sai wata 6, ko ta ba kanta lokacin da za ta yi istibra'i in ba ta so ta bayyana. Amma abin da na fahimta na gaske cewa mace ce yarinya mazinaciya, ko tana zina da mazaje, sai kuma aurenta ya zo, sai ta ce tunda za ta yi aure za ta bar zina, ko sai ta ce ta bi wayannan mazajen da take zina da su, ta yi zina da su na bankwana. To kun ga wannan fasikanci ne. Kuma kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tun kahul mara li arba, ana auren mace dan abubuwa guda huɗu, amma cikin su ya ce fadfar bi zati din tare ba da kullum zaka aure mace, ka aure ta dan addinin ta. Mutum da yawa zai zo ya ce mu ya sake matar shi bayan aure, me yasa? Ya ce bayan sun aure sai ya yinka jin alert, kuma ne mazajen ta ke bugo mata waya, ba san mata ya aure ba. Saboda haka mu tsarkake rayuwarmu. Ka auri mace don an tabbatar da addinin ta, ke ma ki auri namiji don an tabbatar da addinin shi. Wa in ba ku yaka ba, tare bat ya daka, sai hannayenka biyu za su yi turbaya, wato za ka wahala. Duk wanda ya auri mace ba da addini ba zai wahala. Duk mace da ta auri namiji ba da addini ba za ta wahala. Allah shirya da mu.